Kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da daidai wannan lokaci, sannunmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na musamman, shirin da ya saba zaƙulo shahararru wanda suka shahara a fannin kasuwanci da dai sauran duk wasu mu'amaloli na yau da kullum. A yau a cikin shirin namu mun yi tattaki zuwa kasuwar Rimi ɓangaren 'yan magani, kuma za ku ji mu da baƙonmu na musamman da muka yi muku kamu a wannan sati. Za ku ji nau'ikan abubuwan da yake yi, yake haɗawa ake siyarwa, za kuma ku ji alfanun su. Duka dai hada-hadar kamfanin shi za ku ji daga bakin shi, tunda an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraron mu za su so ka gabatar musu da sunanka da kuma ɗan taƙaitaccen tarihinka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Yasin Ibrahim Ayagi.
Na'am.
Mutumin Kano a Dala Local Government. Kuma muke kasuwanci a wannan kasuwa ta kasuwar Rimi bakin asibitin Murtala. Wanda abin da ya ƙunsa cikin wannan sana'o'i namu, asaliyarsa kasuwanci ne na magungunan Islamic. Magungunan musulunci da kuma ɓangarorin itatuwa na gargajiya. Wannan shine gundarin abin da wannan sana'a tamu ta ƙunsa. Sai dai yanzu zuwan zamani akwai abubuwa wanda suke shigowa saboda kayan 'yan oda na ƙasashen waje, wanda su ma a cikinsu akwai na gargajiyan amma a zamanance, ma'ana a zamanance. Mu ma kuma yanzu ɗin nan mun samu ci gaba ta yadda duk wanda yake cikin wannan harkoki namu na magani yakan yi harkokinsa a zamanance, ya tsaftace abubuwan da yake saɓanin yanda magungunan suka faro asali. Da yawa an sani wanda magunguna sun samo asali ne ta yadda ake ɗaure su tsumma, takarda, zuba su a abubuwa dai barkatai. Amma zuwan yanzu, har yanzu gargajiyar ce, amma akwai abubuwa da aka samo na packaging ɗinsu wanda za ku ga samfuransu da dama a gurina da guraren masu magunguna. Wanda da ganinsu za ka ga cewar harkokin magungunan gargajiya gaskiya sun samu ci gaba da kuma karɓuwa gurin al'umma.
To wannan kamfani naka mai albarka, masu kallon mu za su so su ji sunan kamfanin naka da kuma kalolin magungunan da kake hada-hadar su.
Kamfani na sunansa ABS Company. Shi ne ya ƙunshi Abu Shifal Islamic Herbal Center and Trainers Company. Magungunan kuma da kamfanin yake yi shine irin magunguna na gargajiya da za a niƙa su, wasu ana niƙa su, wasu ana sa su zallan itatuwansu a yi packaging ɗinsu ta yadda zai ƙawatar da mai siya ya kuma gamsar da masu amfani da shi. Wanda akwai saƙi-saƙi da muke saka su, su ne irin waƴannan kantocin namu. Za ka ga an yi packaging ɗinsu cikin wani kwali ko cikin wata roba, sannan an yi yanda za a yi bayanin wanda duk wanda ya je gurinsa, kowace ƙasa, kowane gari, zai iya gane to wannan maganin ga sunansa, ga kuma yadda ya ɗauko asali, ga kuma yadda za a yi da shi. In an yi amfani da shi ga abin da zai amfanar.
Kamar ka kai shekara nawa kana wannan harka?
Na kai shekara 19 a cikin harkar maganin gargajiya. Wanda na ɗauko ta mataki-mataki haka yanzu da nake riƙe da sakataren ƙungiyar kasuwar masu maganin musamman ɓangaren kasuwar Rimi. Inda a jihar Kano a yanzu a yadda ake harkar magani, kamar yadda na gaya muku ci gabansa a baya, ba irin a baya barkatai da aka yi ba ne. Za ka samu duk ɓangaren da suka kai su kaza a harkar magani, to sun yi rukuni, sun yi ƙungiya. Yanzu kamar kasuwar Kurmi suna da ƙungiya, kasuwar Sabon Gari suna da ƙungiya, 'Yan Lemo da shauransu, Gwammaja, duka suna da ƙungiyoyi na masu magani da akwai tsarin shugabanci. Kusan iri ɗaya abin yake tafiya tunda muna da kamun ƙafa da su baki ɗaya. In wannan kasuwar ta gano kuskure a ɓangaren ta, za ta iya sanarwa da kowace kasuwa ta yi bincike akan wani magani ko wani tsari da aka samo zai iya haifar da damuwa. Ma'ana taimako, wannan tsarinmu ne na taimakekeniyar ƙungiyar ɓangarori, muna da shi.
To kamar misali su wa'innan nau'ikan magunguna da itatuwa, ya ake kuke samun su? Ana samo su ne daga ƙasashen ƙetare ko kuna shiga dazuka ne ku samo, ko dai ya abin yake?
Yanzu zamani ya zo, akwai lokacin da tattaki ake zuwa Dazukan domin samo irin waƴannan itatuwa. Amma albarkar su zuwa kuma su sarrafa shi daban. Musamman mutanen mu na ƙauye waƴanda su ne suke ayyukan gona, sukan nemi ilimin abubuwan da muke so muyi amfani da shi. Misali, dan yanzu kana gona ba lallai ne ka san wanne ice ne masu magani suke amfani da shi ba. Amma da yawa wasu sukan zo su tambaya, su suna da harkokin gona sun ƙware a kai, amma bishiya kaza bishiya kaza sun santa, sai dai ba su san wacce ce wadda muke nema ba. Kakan nemi ƙauye kaza kaje da kanka ko mutumin ƙauyen ka neme shi ka gaya masa kana son irin ice kaza ko saiwa kaza ko kaza, sai a kawo ma, maimakon sai kaje da kanka. Har yanzu akwai mutanen da suke iya taka ƙafa su je su ciri magani, amma fa ba su da yawa, tun da gashi Allah ya kawo sauƙi, kuma suma wancan in sun samo zai zama musu ƙaruwa.
To yanzu idan muka dawo batun kamfanin ka, shin kai kana production ne na magungunan ko kuwa kawai akwai inda ake yi kai kuma ka saro su ka zo ka siyar, ko kuwa kai ma kana samun itatuwan da duk abubuwan da ake buƙata kamfanin ka ya sarrafa shi ta yanda zai zama magani?
In na fahimce ki, kin tambaya akan ya kayayyakin suke zuwan mun? Kamar waccan hanyar da na faɗa, ta nan suke zuwa. Ina da mutane, ba sai na kama sunan garuruwan su ba, wanda suke kawo min kaya, mota kaza, buhu kaza. Kowane gari, kowane ƙauye da irin kayan da suka fi samu. Ran da na buƙaci wancan, zan kira ƴan wannan gari in ce kalar kaya kaza da nake amfani da shi sun ƙare. Sai a kawo min shi. Ran da na buƙaci wancan, na san garin da ake samu ko suka fi ƙarfi da shi, zan sa su kawo min irinsa. Da su ne nake zuwa sarrafa ko in sa a sarrafa, tunda a yanzu haka ina da wa'inda suke aikin taya ni sarrafa maganin sun kai 34. Wanda da kun zo a irin ranakun aikin za ku iya ganin su practical suna irin wannan aikin a zaune.
To ya kake ganin bambancin shi waɗannan magunguna namu da kuma maganin bature?
Bambancin wannan magani da na bature bambanci ne wanda mu a gaskiya, musamman mu da muka ilimantu da wannan magani, za mu ce nesa ba kusa ba. Kin san wani ba zai san tasirin abu ba sai ya raɓe shi ko kuma yayi amfani da shi. Har yanzu akwai wanda sai ka bashi baki zai yi amfani da maganin gargajiya, amma kowane iri ka bashi a na bature zai yi amfani da shi. Amma abunda muka sani shine yanzu lokaci ya wuce wanda ma sai ka faɗakar da wasu mutanen akan cewar ga maganin gargajiya ko kuma tasirin sa, dan dubun dubata ko duniya ta san wannan magani. Bambancin sa a nan da zan gaya miki shine wannan maganin, duk wanda ya zo yayi amfani da maganin gargajiya yakan samu sauƙi wajen kashe kuɗi a lokacin da zai magance matsalar sa. Yakan sami sauƙi wajen kasa dawowar lalurar da akayi masa magani a kai, wanda in dai ba a fata sai dai wata ba ita ba. Saɓanin wasu magungunan da muke ji ko ake faɗa a magungunan bature, su kansu sun san yakan kwantar da wata lalurar ne kafin wani lokaci, ko kuma a'a a ɗora ka akan magani kayi ta shan sa dindindin sabida sanin cewar abunda ake baka na kwantar da tarzoma ne. Muna da maganin da idan mun bayar, da yardar Allah wannan lalurar da aka zo da ita babu maganar ta, sai dai in Allah ya jarrabe ka da wata. Kinga wannan bambanci ne na nesa ba kusa ba gaskiya.
To ya kake ganin tasirin sana'ar wajen musamman sama wa al'umma da magidanta da ma matasa ayyukan yi?
Tasirin sana'an shine babban abunda yake kwantarwa da masu maganin gargajiya hankali a yanzu, nasarar da ake samu ga duk mutumin da yayi amfani da maganin gargajiya, irin warakar da ake samu. Mataki na biyu a nasara shine sama da iya Kano kawai da nake a cikin ta, sama da mutum miliyan kaza suna moriya da wannan sana'a ta hanyar dafawa kake yi, ɗurawa kake yi, fakijin kake taya masu aikin, mai babur ne kai kana kai musu gurin ayyuka. An samu ayyuka daban-daban a cikin wannan harka ta magani. Lallai wannan muna ganin sa a matsayin nasara, sabida ni yanzu zan iya yin magani, ko in ce a magungunan nan da nake yi, ina da yaƙinin ban san wanda ya ƙaru ta harkar wannan maganin ba. Tunda yanzu misali har mata na gida, irin wannan magungunan sun taimaka musu Ta yadda za su siye shi ko su sare shi ya zama matsayin sana'a da yake taimakawa cikin gidan aurensu. Inda zamani ne ya zo wanda ko ya kike ko matsayinki ya yake, za ki ga wasu basa sakaci da zama ba su yi sana'a ba.
Gaskiya ne.
Wannan shi ne.
To ya kake ganin za a ƙara bunƙasa ita wannan sana'a a shawarce?
A shawarce yadda za a ƙara bunƙasa ta, shigowar gwamnatocin kowace jihar da ake irin waƴannan magunguna. Kuma in suka shigo su yi shawara da manazarta ko masananta, domin ni kamar yadda nake gaya miki sakatare ne na ƙungiya, na san abubuwan da ko wata ma'aikata ce ta zo ta ce tana da tuhuma ko wani magana akan harkar magani, tabbas in ba bi tayi a hankali ko ta yi shawara da masana ba, to za ta zo aikin da ya kamata ma ta yi ba shi ta yi ba. Don haka a shawarce shine, ko abin da nake ganin zai bunƙasa wannan harka, shiga ciki, gwamnati ta shigo cikin wannan harkoki, sannan kuma in ta shigo ta nemi waƴanda suka san wannan abu don ta kama ƙafa da su, ta san menene abin da zai sa a bunƙasa harkar magani.
To idan muka dawo ɓangaren sashen mu na ciniki da ga wanda ya kalli wannan shiri, shin kana aika kayanka ne kowace ƙasa ko kuwa ya taƙaita ne iya Najeriya hada-hadarka?
Muna aika kayan mu kowace gari, kowace ƙasa, amma dai ya fi ga ƙasashen mu na nan Afirka. Misali, tunda idan yanzu akwai ƙasashen mu ko garuruwan mu na Afirka, ƙasashen mu na Afirka ɗin su ne guraren da magungunan mu yake zuwa matakin farko, amma daga nan kuma yana zagaye duniya ta maƙwabtan ƙasashen da suka yi alaƙa da wannan maganin.
To yanzu masu kallon mu da kuma sauraron mu, musamman waɗanda suka iske wannan tattaunawa da muke da kai, kuma suke so su zo su siyi magani ko dai duk wasu harkar kasuwanci suna so su ƙulla da wannan kamfani mai albarka. Za su so su ɗan ji nau'ikan magungunan da kake siyarwa da rabe-raben magungunan, ta yanda inda hali ma kana iya ɗaukowa ka nuna musu wannan shine kaza, ga amfanin shi, da kuma yanda za ka ba su albishir da ingantaccen maganin da wannan kamfani ke sarrafawa.
Alaƙa da mu in ta kai tsaye ake nema, da fari kamar yadda na faɗa, a nan Kano, kasuwar Rimi, asibitin Murtala, a nan muke. Kuma muna maraba da duk wanda ya zo domin ya siya ya siyar, ma'ana ya sari wannan magani don ya tafi da shi ya siyar. Magungunan kuma da muka fi ƙarfi ko suka shahara a kai, wanda already ma yanzu akan kira mu guri-guri don a siye su, su ne irin su garkuwa. Garkuwa magani ne wanda yakan taimakawa garkuwar jiki a ɓangaren malaria da basir. Wanda wannan garkuwar magani sunansa ne garkuwa, kuma tasirinsa ma lallai yana taimakawa garkuwar jiki. Sannan akwai shahararren magani wanda ko yanzu masu kallo da sauraro suka gan shi sun san shi, domin an fi sanin maganin a kaina. Ya zaga ko'ina, wasu da yawa sun san shi, Annur. Annur shine sunan maganin wanda shi kuma ya ƙunshi nau'ika kala uku. Akwai na itace wanda saiwoyi ne a cikin packet, ana tafasa shi a sha shi. Wannan shine Annur. Annur shine itace, kamar yadda nake gaya muku, saiwoyi ne na magunguna wanda idan aka tafasa su amfani ake da su, sha ake sau biyu kenan a rana. Ba kuma abin da za a yi ma a yadda aka ga na ɗaga packet ɗin nan nasa, sai dai a tafasa shi da ruwa. Ruwansa a rubuce yake. Ana rubuta, ana amfani da 4 litre ne. In an zo dafa wannan magani ana amfani da ruwan 4 litre ne. In an zo za a zuba kanumfari ne kaɗai idan za a dafa shi, ba siga ba kuma in ya huce shi ne ake ɗiba a sha.
Kamar me da me yake magani?
Amfanin maganin shine yana maganin duk abin da ya taso na sanyi, sanyi na mara, zafin fitsari, fitowar farin ruwa, a sa ciwon gaɓoɓi, jin cewa baka damu da sha'awa ko baki damu da sha'awa ba, ma'ana ɗaukewar ta. Wannan tasirin sanyi ne, kuma shi wannan maganin kai tsaye yana magance wannan matsaloli da na lissafa.
Sai kuma me?
Akwai irin magungunan da ake haɗawa Amare idan an tashi biki ko wadda tayi jego za ta yi gyara, takan yi irin tsimi, sunansa tsimin amare. Shi kuma wancan ci da kaza, uwar gida da amarya. Waƴannan magunguna an fi yi wa matan da za a yi musu aure ko kuma matan da suka gama jego suke neman komawa ga maigidansu domin ba da kulawa ta musamman. Waƴannan magungunan ina da su a nan, su ne irin wannan wanda suke a kanta. Sauran dai magunguna wanda ba na jin lallai a ce yanzu su ne dole sai mun faɗe su gaba ɗaya. Wannan garin magani ne, sunansa garin kankana. Yana samar da ni'ima ne shi kuma sosai. Saɓanin wancan da na faɗa nake cewa gyaran amarya ko gyaran wacce tayi jego. Shi wannan kai tsaye duk wacce take da buƙatar ƙarin ni'ima ko taimakawa jikinta don gamsar da maigida, to yana da kyau ta dinga amfani da irin waƴannan magunguna.
To yanzu ka faɗi yanda shi wanda yake Kano zai same ka a wannan adireshi na kasuwar Rimi ka ce ko? Duk inda ka ce shagon?
Shagon Yasi ko shagon sakatare na kasuwar Rimi ko shagon Mai Annur. Amma kai tsaye shine shagon Yasi wanda yake ABY Plaza number 15. In dai aka zo nan za a tadda ni a inda nake. Sannan akwai lambobin mu da yawa a jikin maganin da nake da shi, akan kira mu daga ko'ina.
Lambar waya.
Lambar waya shine 080 61 52 83 23.
Ga wanda yake kamar wajen Kano ko kuma kamar yadda ka faɗa jihohin, wato ƙasashen Afirka kenan. Wane albishir za a yi musu na samun kayansu cikin inganci da kwanciyar hankali da kuma amana? Misali in sun siyi kaya.
Alhamdulillah, wannan abu ne wanda mun saba da shi. Daga lokacin da Allah ya sa saƙonmu ya zo gurinka ko ka nemi ka yi alaƙa da mu ta kai tsaye daga duk ƙasar da kake, in sha Allahu in dai ka kira za a gaya maka ga abin da ake da shi na gaskiya. Za a gaya maka ga yanda za a siya ma a matsayinka na wanda kake nesa. Za a yi maka ƙoƙari akan kayanka a yi package don ya zo ya same ka inda kake lafiya ƙalau. Sannan za mu tura maka kayan duk inda motarka take, ma'ana motar da take zuwa ƙasarka. Duk inda take, nauyi akan mu yake, mu kai shi har inda ake wannan lodi na ƙasarka. Sannan mu haɗa ka da wayanda muka wakilta ko wayanda muka ba a matsayin jagororin tashar. Ku yi magana da su a matsayin ka tabbatar kayanka an kai shi kuma yana nan tafe. Kuma insha Allahu muna wannan ma dai ba mu taɓa samun matsala ba. Muna ƙarewa dukkan mutanen da suke so su yi alaƙa da mu akan irin wannan. To ba mu da matsala da ko wani kuskure idan Allah ya sa mun haɗa alaƙa da kai.
Akwai batu tun da ka ga magungunan nan sun yawaita, kuma za ka ga mutum ko da tagwaye ne suka fito su su biyu kuma suke abu iri ɗaya. Za ka ga na wane wataƙila zai iya fin na wane ko daɗi. In abinci ne misali nake maka. To kamar yadda kuka yawaitan nan, akwai wani tabbaci da za ka bayar cewa maganinka ko magungunan da kake samarwa a wannan kamfani za su iya gogayya da dukkanin wasu magunguna ko ma su fi su?
Lallai ina da wannan tabbaci na duk wanda ya karɓi maganin mu a nan, to insha Allahu sai ya yi son barka, sai ya yabi abin da aka yi masa. Kamar yadda na gaya miki, mu gargajiyar muke amfani da ita, ba wani chemical, ba abin da zai sa mu cutar da mutane ko ba wani abu da zai sa mu saka sunan magani ma yana bearing da abin da muka san mun yi amfani da shi ne. Tabbas da abin da ka karɓe shi daga nan gurina ko a gurin wanda suke siyan maganin su tafi da shi, domin ni ina zaune a nan a matsayin dila ne, nakan raba kayana. Bana jin ɗaya biyu, duk shagon da za a duba a kasuwar Rimi akwai maganin mu saboda tasirinsa. Maganin da nake yi a cikin wannan kamfani bana raba ɗayan biyun, duk shagon da za ka je ka tambaya akwai shi a cikin shagonsa saboda tasirin maganin. Lallai ina tabbatar da tasiri da amfanin maganin mu ga duk wanda ya yi amfani da shi.
To masu kallo da sauraron mu, kun ji yadda ta kaya duba da yanayin lokaci. Kun ji tattaunawar mu da wannan shahararren kamfani na sarrafa magunguna namu na gargajiya. Kun kuma ji irin nau'ikan magungunan da ake hada-hada a wannan kamfani, kama daga na sanyi, malaria, na gyaran aure, Haɗin uwar gida da haɗin amare da na masu jego, dukkanin wani nau'i dai na kaya, magungunan mata da suke gyara aure da sauran dukkan wani nau'i da ma ba a faɗa ba. In kuka tuntuɓi wannan kamfani mai albarka za ku samu ƙarin bayani. In a Najeriya kuke ko kuma a ƙasashen ƙetare ko jihohin maƙwabtan mu na nan Kano, duka za ku samu duk nau'in magungunan da kuke buƙata. In dai magunguna ne na mata da na gyara jiki da sauran abubuwan da dai suka kamata, za ku iya tuntuɓarsa ta waɗannan lambobi da ya bayyana, ko kuma in a Kano kake ko kana da wakili a Kano, za ka iya aiko shi kai tsaye adireshin da ya bayar a nan kasuwar Rimi. Da fatan kuma za a zo a jarraba. Sannan ya yi bayanin cewa idan ma sari kake yi ko nawa kake so, tunda kamfani ne, za ka same shi a yanda kake so kuma a farashi mai rahusa da izinin Allah. Da fatan za a zo kuma za a jarraba waɗannan magunguna na wannan kamfani. Da wannan muke fatan naɗe tabarmar shirin. A madadin dukkanin waɗanda suka tallafa shirin ya zo gare ku, nake cewa mu huta lafiya sai wani makon da yardar Allah.